عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده، وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa addini, wato musulunci, da ni'iman da musu. Maluma, masu mulki da attajirai. Ko kuma Allah nuna mana gaskiya kuma ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya da ba mu ikon guje mata. To alhamdulillahi, Allah kawo mu wannan daidai lokaci mai albarka a wuri maɗaukaki mai daraja, wato masallaci, domin ci gaba da tunatar da kanmu da 'yan uwan musulmi abin da zai amfane mu rayuwarmu ta duniya da lahira, wato maslahan addininmu. Abin da za mu karanta da kuskure, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Wadda muka karanto daidai, ba domin ilimin mu ba, Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Yau Talata, 19 ga watan 6, hijiriya kenan, wato Jumada Sani, bayan hijira shekara 1415, wanda daidai da 22 ga watan 11, miladiya 1994. To alhamdulillahi, mun yi bayani a wancan sati cikin gargadinmu akan wasu abubuwa guda biyar waɗanda su ne musulmi suka rasa su don sakacinsu, wadda kuma yake wajibi ne a kansu su yi su, shi ya kawo su ga ci baya. Kafirai suke ganin su ne sama da musulmi, ko kuma su ne abin ji, kuma suna ganin tilas ne a bi ɗabi'unsu tunda sun ga mu mun bar namu. To alhamdulillahi, mun yi bayani akan ɗaya, ba mu ƙarasa ba lokaci ya yi, da kuma mun yi alkawarin Allah sa ba mu manta ba, za mu bayyana su gwargwadon hali. A rayuwarmu gaba ɗaya ya tattaru akan wayannan abubuwa guda biyar. Wato, in an ce rayuwa gaba ɗaya, ana nufin rayuwa ta addini, domin rayuwa ta addini tana da ka'idodi da kuma iyakoki. Shi sa manzo alaihi salatu wassalam ya ce, "Li kulli malikin hima, wa hima Allah maharimuhu." Duk mai mulki yana da iyaka. Mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko sarkin yanka, a kai ga sakatare, a kai ga gwamna, a kai ga shugaban kasa, a kai ga dai iyakan kasa da wata kasa har da ila masha Allah. Kaga kowa na da iyakansa. Ma noma ake wuri ɗaya, kowa san iyakan gonarsa. To amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce iyakar Allah abubuwan da ya haramta. To kaga shin akwai wani abin da ba na Allah ba ne?
Ko kuma akwai inda Allah bai da iko? To abin da ake so a karantar da mu a nan, iyaka da Allah ya wa musulmi. Domin matukan mun ce mu musulmi ne, Allah muna iyaka. Shi za iyakan Allah ba daga wani gari zuwa wani gari ba ne, ko kuma daga wata unguwa zuwa wata unguwa, ko kuma wani gida zuwa wani gida, ko kuma wata shi'a zuwa wata shi'a, ko wata kasa zuwa wata kasa ba. A'a, nan inda Allah ya iyakance mana halal, iyakan Allah kenan, wanda ya iyakance wa musulmi su rayu a nan. Wancan barin kar su shiga can, wato inda ya haramta kenan. Ashe kaga tilas mu san su, wato abubuwan da Allah ya halalta mana kenan don mu tsaya a nan. Kuma dole ko mu karanci wancan wanda ya haramta mana don mu guje su. To, ashe kaga babu mai kyakkyawar rayuwa she musulmi. Babu mai rayuwa ta natija saliha sai musulmi. Tunda Allah halicce ka, matsayinka kuma ya kafa ma dokoki da ka'idodi, musamman shi Allah. Ashe kaga in akwai hankali a nan ko babu ilimi, to ba sai an ce maka kai musulmi ka fi kowa ba, yani wanda ba musulmi ba, ba ma shi an faɗa ba. Mu dubi hikima da gwaninta da tsari irin na Allah, wanda dukkan mutum ko ma kafiri dai ya tabbatar babu mai tsari irin na Allah. To kuma sai aka ce tsarin Allah za ka bi, shin don Allah ba za ka burge ba? Inda hankali, kaga tilas kenan mu bi tsarin Allah. Na farko dai za mu zama masu hankali, na biyu da mu amintu, na uku kuma za mu samu rabo. Ƙarshe ba za mu cutu ba. Amma akasin wannan, to duk yadda mutum ya ga da daɗi ko da kyau, in dai akasin na Allah ne, to fa wallahi natijan ba mai kyau ba ne. Za Allah ce, "Inna hadainahu sabila, imma shakiran wa imma kafura." Kaga hadainahu da damirul ha yarudu ila insan. Allah ce mun nuna wa mutum hanya, wato mun ɗora shi akan hikima da hankali da basira da gane abu mai kyau da mara kyau. Mun dai ajiye shi inda zai yi ayyuka. In ya ga dama ya bi na ƙwarai ya gode, ma'anan ya musulunta kenan, ya bi dokoki na Allah. Wa imma kafura, in ya ga dama iya bujirewa. To kaga kamata a ce kafirai su ne bujirarrun, tunda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda su bauta masa ba, to kaga su komi ma sa iya yi. Shi za aka ce mutum kafiri ne, ba a kuma lissafin laifinsa kuma, domin ga babban laifi ya riga ya yi wanda ya ɗauke duk wasu laifuka. Mutumin da ce ya zabi kafirci, in ya sha giya ma me aka yi? Don ya kashe mutum ma me aka yi? Don ya kira wani Allah ma me aka yi? Don yana zina ma me aka yi? Ko me ma ba zai iya yi ba, domin duk laifin da mutum zai yi bai kusa ya kusan kafirci ba. Ashe kaga kafirai kamata mu ba musu waɗannan hanyoyi ta sabon Allah da kuma yin abin da suka ga dama ko oho. To tunda mu mun zabi ɓangaren shari'a ta shari'a ta Islama, ashe kaga ya zama wajibi akan mu kenan a gan mu a haka ko a ina kuma. Ki za mu kai misali da wasu abubuwa guda biyar wadda muka ɗan so mu bayyana su. Na farko dai Alkur'ani, shi musulmi suka fara sakaci da shi, suka fara ajiye shi. Wasu kan a'a, abin da ke ciki ya musu wuya, yasa ba za su yi amfani da shi ba, amma kuma akwai lokacin da za su bukace shi dole. Wasu kuma a'a, don wauta ne suke ganin a'a, tsarin Kur'ani ai an wuce wannan tsari. In ya ce bi tsarin Kur'ani kamar gidajenci ne, ko kuma ma ai a cikin jama'a ma za a ɗauke shi mutum daban ba wayayye ba. Domin kama haka Annabi alaihi salatu wasallam ce, "Sayati zamanun ghabidun ala dini ka ghabidun ala jamr." Manzo alaihi salatu wasallam ce za a yi wani lokaci, in tafiya ta tafiya, za a samu wani lokaci wanda zai yi riko da addininsa, duk abin da zai yi sai da musulunci ya ce, ko ma a so shi ko ma kada a so shi, To kaman mai riƙe da garwashin wuta ne. Kaga mu dubi irin wannan misali, zai yi wuya ai mutum ya riƙa wuta a hannunsa, ko da ko ashana ne aka kyatta a hannu ba zai riku ba. To shaka ce riko garwashi, kaga zai riku, mutum zai yada. Misali a nan da ya kai mubalaga, wato za a wayi gari wani lokaci, shine zamanin ga namu, a mai riko da addini, wato yadda zai zama a cikin mutane yan uwansa, ko kuma a gidansu, ko a anguwansu, ko a garinsu. To wallahi yadda rikon garwashin wuta ke da wahala da zafi da kuna, ta haka zai zama wani mutum daban a cikin mutane, wanda in ba Allah kyautata masa imani ba, to shi ma sai ya dawo irinsu. Domin za a waye gari shi a ɗauke shi ma kan mahaukaci ne. Azumin da ya wuce an samu wata mace wadda ta yi itikafi, ba a nan ba ne, da ta je tana itikafi sai aka yada a gari aka ce a ce wance ta haukace ba mu sani ba. Ina fata na fahimta me dalili aka ce ta haukace. An ga wani abu sabo, mace kuma a masallaci. Kaga ya ba mutane mamaki, a kebe take a wurin mata, ta tashi ta share, ta dai gyara, ta yi abubuwan da aka ce tana itikafi, shi aka yada a gari wai ta haukace. Don Allah a fahimci wannan, addini ya umurce mu da itikafi, sunna ce ta manzo alaihi salatu wasalam, bayan Allah ya wajabta mana ga mai iya yi. To don lalaci na akasarin musulmi da rashin masanin addini, kaga itikafi ma ya dawo mai yi ma mahaukaciya ce ko? Don Allah mu dubi wannan da idon basira, shin ba mu shiga wani hali ba na ban tausayi? Itikafi da Allah bayyana mana matsayinsa a Alqur'ani, annabi ya mana bayanin sa, aka ce mai itikafi ya haukace. Shin dan Allah in ba imani ne da ita ba, bari ta sake yi? Kamar wuta ne ai wadda in ka riƙe, in ka sake ba za ka sake ɗauka ba. Ma'ana kenan mai riko da addininsa a wannan lokaci kamar mai riƙe da garwashin wutan da annabi ke mana misali kenan. To amma mu duba, ita an ce mahaukaciya ce don ta yarda da Alkur'ani da hadisi. To kuma mai yawo tsirara a cikin maza fa, kaga ita ce waye ya, ita ce kawar kowa ko? Kaga ita ce ta waye yan karni 20. An fahimci wannan ko? Kaga ita kowa ke son mai kwaikwaya. Da an ga mata wani babban mutum a gidan talabishin ta tara mata tana lecture, da a yi kaza, za a baiwa mata yanci. In matan da ba su da imani ƙoƙari suke su kai wannan matsayi don su ma a nuna su. Shin dan Allah da wancan wadda take yawo a talabishin ake nuna ta a ko ina, da mai sallah a masallaci, kai musulmi a wurin ka wace ce mahaukaciya? Ba mai yawo talabishin ba. To kaga akasi. Amma yanzu ita ce abin kwaikwaya, ana kwaikwayanta don ana son ta, ana jin daɗi, a ita ta samu nasara, tana da matsayi, ko ina za ta iya zuwa, za a ganta ko ina, a ko ina za ta iya shiga cikin maza ta yi bayani, tana da matsayi, ina ma ni ma da na kai, kowa haka yake son ya zamo. Za ka ga mata ana ta ƙoƙari wai ana neman musu yanci, ba su kuma san ana hallakar da su ba ne. Har sun fita suna yawo tsirara, mutuncinsu ya zube ya ƙare, ba sani ba. Amma ga mai sallah a masallaci aka ce mata mahaukaciya ce. Don ba kai maza ma nawa ke itikafi? Shi da ko ka san abin da mutum ya sani, abin da aka saba yi ko ake yawaita yi a garinsu ko a unguwansu, shi da mai kyau. Iza wani tafiya tsirara haka ya samu ana yi a garinsu, ba laifi ba ne a wurinsa. Wani kuma shi in ba disco ya je ko ya je sha giya ba, kaman bai burge ba. Kai wani ma mai dan hankali ma in an je wurin fati aka ce ga giya, ya ce ba shan giya, shi a sake kallon sa. Na ba fahimta. Shi da an ma kawo giya masu tsada da su kowanne mai dan hankali mai dan imani kadan, don shi ma kadan ne. Ya ƙwarai, mai yawan imani ya ganda ke shan giya ba lalura ba, shi ma mai imani na ma kadan. Da ya ɗauko koki ko Fanta, shi ga wancan sun waya sun kalle shi. Ashe wani abin da zaka sha kenan? Wai ai aka yi abin mamaki, ga wancan manya yanzu koki zaka sha ko Fanta? Ai shi zama ma son tafiya da ku. To me amfani zuwan ganin ma? A wannan ba abin kunya ba ne. Gaji. Ina fatan fahimta. Ya ma tafi ba, ya tafi gayyar. An zauna tebiri ɗaya da shi, giya an bai sha ba, nan ya zama gidaje ba ƙauye a nan tsakanin su ko. To kai da kace ba ka ba mashayin ma ba za ka abota da shi ba, kai ka samu aboki a unguwanku mashayi ne zalla unguwanku, baka zama saniyan ware ba.
Baka zama mai riƙe da garwashin wuta ba, wa zai tallaba ma? Ku ne ku 50 a wurin aiki, aka ce ga kuɗi za a ba ku miliyan 1 a yi cuta, ka ce a ban da ni, kowa ce kai mu aka mu raba. Dan Allah ba za a dube ka ba da kyau. To wanda mai zo yi ne ba kuɗi zo nema ba ne. An taba tambayar wani ai, to wani mai albashin ka bai kai komai ba, kuma gani za a samu kuɗi ka ce kowa kai, to mun gangana Allah je ka. Wallahi wani wawa sai ce masa ai ka ce Allah ai. Wallahi talaka wani ce masa yes, ya ce je ka ana maganan yanzu ne yake, amma san Allah gaskiya ne, amma yanzu kake maganan Allah, je ka ce Allah ai ma ganka. Haza ajib. To kaga a lokacin dan Allah wa'ancan me za su ɗauka ba wawa ba, zai samu 50,000 ko 100,000 a sawwake, sai ta bai so. La'alla albashinsa 2,000 ne, Allahu alam, ko 3,000 ne, ko dubu da ɗari nawa ne dai, Allahu alam. Shin dan Allah bai son kuɗin ne? Mai yasa ki karɓa? Ba ya fahimci cewa Allah haramta ba ne yasa? To lokacin shi zama abin kallo, abin magana. Amma ni bai waye ba, bai waye ba, bai waye ba. Misali kenan. To kaga za a waye gari ba za ka samu aboki ba. Shi yasa manzo alaihi salatu wasallam ce mai riƙe da addini zai waye gari kamar mai riƙe da garwashin wuta. Halin da muka samu kanmu kenan. Shi yasa kaga ba komai ya kawo sakaci ba har ya zamo kai mai dan kamanta sunna, mai kamanta aikin Alkur'ani, ka zamo ba ko ba, sai mantawa da Qur'ani da su musulmi suka yi. Sun aje Qur'ani a bayan baya. Qur'anin su da ke musu amfani a karanta Fatiha, bayan Fatiha karanta sura ayi sallah. Wani iyakansa da Qur'ani kenan. Kuma abin da zai karanta a wurin sallah ma bai san me ya karanta ba. Bayan bai sani ba ma bai ma iya karatun ba. Kaga sallan babu kenan. Ballantana a yi magana ya je koyi ma fasaran, ko ya je makaranta, ko ya je wurin wa'azi. A'a, wannan ba da shi za a yi ba. Shi sa kun ga shine babban abin da muka fara bari, Alkur'ani na farko kenan. Wanda in ba shi muka dawo muka runguma ba, muka tabbatar da aiki da shi ba, to fa musulmi darajarsu har abada baya dawowa. Allah da ya ce alkawalinsa zai taimaki masu imani, masu runguman Alkur'ani ne. Waɗanda suka riki shari'an Allah, Allah ce zai rinjayar da su akan kafirai kuma ya taimake su, kuma ya tunkuɗe sharrin kafirai ga barin su, kamar da Allah ya alkawali bi shart: ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Kaga ya kawo harfu shart. Allah ce ku masu imani, domin duk mutumin da ya ce shi musulmi ne ana kiransa mai imani a zahiri, domin ya yarda da Allah, zai bauta masa, ya kuma yarda da manzancin Annabi. Yasa yayi imani kenan. To lokacin za a kawo ayyuka na imani ba, don ba da baki kada ke imani ba. In ka ce ka yi imani, dole aikin nan ya gaskata baki magananka. Yasa Allah ce ya ku wanda ku yi imani, shi kawo sharti, in fa kun taimaki addinin Allah, yani in kun yi riko da addinin Allah, shi Allah ya ambaci taimakon addini taimakonsa. Don me? Domin ya jawo hankalin mai ƙaramin hankali ya tunanin, a bari in yi, tunda Allah ne, Allah ya ce in taimake shi, a to mini kirshin zai wa Allah na yi. Abinda Allah ke nufi, musulmi da musulunci zaka taimakawa. Allah ce in kun yi haka yansurkum, yansurkum zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, ya kuma tabbatar da digadiganku. Sharti kenan. Wannan shine na farko abin da muka fara bari. Na biyu abin da muka bari a musulmi, wanda muka dawo matsayin bara da roƙo, domin muna neman wani abu ma yanzu roƙo muke, abinmu ne fa, namu ne wadda Allah ya umarce mu da yi kuma muna iya yi, amma kuma sai mu roƙa. Duk abin da muke buƙata yanzu sai mu roƙa a wurin kafirai. Muna son a ba mu kaza, muna son mu yi kaza, muna son a ba mu mu yi kaza. Kaga in mun koma wata bayani to za a ji ma abin ba daɗi kuma da kunya ƙwarai. Yanzu da muka zo sallah wani muka nemi izini a wurinsa sannan muka zo sallah, ba gashi mun yi ba. To sallah ita kadai ce musulunci? To sai ya za a ce wai in mutum ya yi sata ko ya sha giya ko an ci bashi ko kuma aure, maganan mata da miji ko kuma makwabci da makwabci ko maganan kasuwanci, ya wannan baya cikin Qur'ani ne? Ta yaya ne wannan ba a samun wanda zai shugabance mu a wurin sallah, amma can wani zai shugabance mu wanda kuma shi bai san abin da muke ciki ba kuma bai san addinin mu ba? Muna da limamai da malamai, muna sallar mu da komai, kuma a dunkule al-islam manhajul hayat, musulunci gaba ɗaya nan ne hanyar rayuwa take. Rayuwa gaba ɗaya a dunkule a cikin musulunci ne. To ta yaya za mu wari sallah da wasu abubuwa su kaɗai ne ibada? Na biyu abin da aka bari, aure.
Wadda amfani da ke cikin aure da kuma, wato in an ce aure wani zai yi mamaki, ba ka tara mata ba shi ake nufi da aure ba. Yin aure kawai haka kawai don kana sha'awa ka auri mace, wannan bai nuna kana da imani. Amma ka yi aure ka wadatu da matanka shine ka zama mai imani. Ina fata mun fahimci wannan. Mutum ya aure ya wadatu da aurensa shine imani. Amma don ka aure ba za a ce magana da imani ba a zahiri. Domin aure wani abu ne wanda aka ce ka yi, kamar sallah ne. Kamar ya annabi ce la salata liman la imani lahu. Kaga da sa ce duk masallaci yana da imani za a karɓa. Amma aka ce in baka da imani baka da sallah. Wala dina liman la amanata lahu. Babu addini gaba ɗaya dungurungu ga wanda bai da amana. Ina fata an fahimci wannan. Ashe kaga aure, mutum ya aure, to ai dama ka duba, ai zaka ji daɗi ai, domin zaka biya bukatan ka na sha'awa. Ashe kaga auren kawai kai shi da wannan zati domin zaka biya buƙata ka ji daɗi, nan ba imani ba ne. Ya zama kai auren ne yadda Allah ya ce, kuma kai ne don Allah ya umurce ka da yi. Shi za mu alaihi salatu wasallam ya ce man tazawwaja faqad malaka nisfa dinahu falyattaqi Allah fi nisfil baqi. In mutum ya yi aure, aure irin na musulunci da kuma bin tsarin auren irin na musulunci, an raba rabin addininsa, ya mallaki rabi, daga nan ya ci riba. Addini gaba ɗaya da ran da aka ce kayan aure, aure irin na musulunci, manzo alaihi salatu wasallam ce ka mallaki rabin addininka. Falyattaqillah fi nisfil akhir. Me wadda kai auren, to ka ji tsoron Allah a cikin rabin ragowan. Rabi dai ka gama, ka gama da wancan rabi kenan, sauran rabin ka ji tsoron Allah ka gama da wancan kuma lafiya. To wanne ne rabin? Aka ce zama da matar, zama da ita daga nan lokacin aure har iya mutuwa, nan ne rabin da ya rage. Ka ji tsoron Allah a wannan rabi. To kaga mu dubi aure da kyau irin na musulunci, shin shi muke yi? Da wani zai ce akwai mai mata biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai ɗaya. To mu dubi auren, mun wadatu da auren? Domin babu wanda zai wadatu da aure sai wanda ya zamo shi kadai ne matansa take matansa, shi kadai wadatu da aure. Babu kuma wanda ya wadatu da aure sai wanda matansa ta zamo shi kadai ne mijinta. Na farko kenan. To na akwai bayanai da dama wadda ina karanto mana abubuwan da muka sake ne har yahudanci shiga cikin rayuwar musulmi. Aure na musulunci daban yake da kowane irin aure don daraja da muhimmancin aure. Shi neman aure yana da ka'idoji. An ce ga wacce za ka nema, ba duk mace da ka ganta da kyau kawai shi kenan a'a ka nemo ba, la, domin rabin addini fa za ka nemo nan. Abokiyar zama ne, kamar rabin ka ne. Haka Allah ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Shi kawo dalili litaskunu ilaiha, kaga lamun sababiyya kenan, bayan waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga mu dubi aure da kyau, mu koma mu gyara wanda muke zaune da su, mu yi zama irin na musulunci. In za mu yi ko mu yi mai kyau. Sahabai, in muka dubi auren sahabai da zama da matansu, abin da ban sha'awa ƙwarai. Amma za ka dubi rayuwar, ba masu kuɗi ba ne, ba mawadata ba ne, kashi 9.5 a cikin duk talakawa ne. Amma rayuwar tana da ban sha'awa, tana da kyau, domin gaskiya ne aka gina auren akan gaskiyan, kuma aka yi zama akan gaskiyan, kuma aka tafi akan gaskiyan. Kamar da muka sha bayani, imanin mace, mu dubi matsayin mace. Mace ce fa wadda suka da ita da mijinta sun shekara da shekara kusan 10 ba su haihu ba. Can Allah zo ba su haihuwa na ɗaya tak. Kuma ɗan nan Allah da ya masa ya ɗan zo matasawa yana girma, misali a ce shekara 3 zuwa 4, sai yaron nan Allah masa rasuwa sai mutu. Lokacin da yaron ya mutu ba baban, mijinta ya baya gida. Mutumin da bai da wata mata, bai kuma taba haihuwa ba, kuma ɗansa ɗaya ne, kuma yana son dan ƙwarai. Tarihin sahabai kenan. Lokacin da matan ta gano cewa lallai mutuwa da duk musulmi ya san mutuwa, amma ta tabbatar in mijinta samu labarin wannan mutuwan zai yi tunani, domin zai dan damu. Mu dubi aure irin na musulunci da tarbiyyar da aka yi wa mace da imanin ta kenan.
Lokacin nan da mijin ya zo, bai ma san me ya faru a gida ba. Dan Allah, matan da ɗanta ya mutu shi kaɗan kenan, amma kuma ka shigo gida ba san ɗanta ya mutu ba. Shin dan Allah babu abin tambaya nan, babu imani a nan kuwa? Mijin ya shigo bai ma san me ya faru ba, aka yi abin da aka saba, aka yi abinci, ta kawo abinci ya ci. Bayan an gama abinci ya neme ta da sunna, suka yi jima'i, ya sunna da ita. Bayan ya jima'i da ita ya gama, bai wanka ba. Sai ce, mai gida, akwai bayani. Ta ce, to bismillah. Ta ce, to ni da a fahimta ta akan ba da amanoni da ajiya. Shin ya kake tsammani in mutum ya baka ajiya? Ya dai baka ne ka aje masa, ka ba ka san ba naka ba ne, ko bai ce maka ga ran da zai karɓi ajiyan ba. To shin ran da ya tashi karɓan ajiyan nasa, akwai da abin da zaka ce masa, ko kuma akwai in dan musu da zaka masa? Ya ce, a ai mutum ya haka ya zama azalimi. Ya za a yi mutum ya baka ajiya amana, sannan zo neman amanarsa kuma haka yi jayayya da shi? Zaka zama mai cin amana kenan. Ai mutum da abinsa zaka bashi. Sai to kai tsoron Allah kuma ka yi haƙuri, amana nan da Allah ba mu, Allah karɓi abinsa. Sai ce, kai, amma bai kyauta ba, shi ne baka gaya min da wuri da wuri, sai da na shiga wannan hali sannan ka gaya min. Ta ce, i gaskiya ne, domin wancan lokacin na gaya maka ban san yadda abin zai kasance ba. Wannan sahabi ta shiga wurin manzo alaihi salatu wasalam, ya ce, ya Rasulullah, ga abin da ya faru. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, to me ya faru tsakaninka da matanka? Ya ce, mun yi sunna. Annabi ce, Allah sa albarka cikin wannan jima'i, Allah ba su ciki a wannan jima'i. Wannan misali kenan. Kamar misalin da aka yi, matan da ta haifi ɗiya huɗu mata, mijinta ya je auro wata, shi ita ta haifi maza, sai kaurace mata ya koma gidan wadda take haihuwar maza. Wannan tarihin matan ƙwarai muke karanta wannan. Ya so mu duba irin namu da Better Life ne, mai Better Life ta samu wannan tsari mu gani, inda ta samu daman zama gida ma har ta zauna ta yi aure har ta haihuwa, ma mata da magana ma ta ma wa'azi ko ta ma ta koya ma imani. Sai ta ce, ranka da na ga kwanan nan baka yawan zuwa gidanmu, ka tare a can da ke haihuwa ma aka yi ma haihuwan maza ko? Ta ce, a ba haka ba ne. Ta ce, a ba gaskiya ne mana. Ta ce, to ni dai na gode wa Allah, ba dai Allah ba ne mata ba kake gudu su. Ta ce, mu mata kaman kasa ne ga masu shuki manoma, ba ka shuka gero ka ce ka je ka shinkafa da tsiro, zai yiwu? Ta ce, to in laifi ne, kai ne mai laifi, ai kai ne mai jima'in, ƴaƴan daga gare ka suke, ni ban yi fushi ba, kai za ka yi fushi da ni? Ya kai na samo su. Kaga ta masa wa'azi, ya ce gaskiya ne, Allah baki haƙuri, Allah saka da alkhairi. Wannan hikima ce. To wannan na biyu kenan. Wato muka dubi akasarin wasu rayuwar wasu daga wurin aure ke fara rushewa, tun daga tsarin yadda za a yi auren da kuma da za a yi zaman auren. Domin za a yi auren ne wato a nasarance, tsari ne irin na nasara. To da kuma an dora aure a tsari na nasara, to zaman lafiya ya kare, jin daɗin juna ya kare. Wanne ne tsari na nasara? Misali na farko shine mace tana da 'yanci daidai da mijinta. Wannan shine tsarin nasara. Kai ne miji, ita ce mace, amma kowa na da hakkin kowa daidai. Kamar da Allah ce ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i, su a wurin su ba haka ba ne, bisawiya ne. In ta ga dama ne in za ta tafi wani guri ta sanar da shi, kuma bai ma isa ma ce kar ta tafi ba. Kuma wadda duk take son sa ko dan uwansa ko abokinta, takan iya kawo shi a gidan, ba shi ta sanar da shi ba. Khilaf al-islam, wannan sabanin musulunci kenan. Sannan tana iya yin kowace irin sutura wadda take so, a kuma duk lokacin da take so. To kun ga wannan ya shigo a cikin musulmi, shi za nake cewa an bar aure. Shi za ka ga akasarin musulmi yana da mata a gida, amma auren nasu babu shi. Domin matsayin matansa ce a sati kamar kwana 2, kwana 5 matan wani ne ko kuma matan wasu. In an ce matan wani ko matan wasu, mutum zai mamaki, ba wai tana zuwa suna kwana da ita ba ne, a'a, mu'amalanta da wasu ya fi mu'amalanta da mijinta yawa. Zamanta da wasu ya fi zamanta da mijinta yawa. Domin da safe da ta bar gida Ba za ta dawo ba sai da yamma, shi kuma ya dawo da yamma. Kafin a kwanta 11 ko 12, ƙarfe 4 zuwa 5 kuma in musulmin ne an sake tashi, an rabu kenan. Wani lokaci tafiya takan iya kama ta, ta yi tafiyan kwana 3 ko sati, babu abin da ya dame shi. Kuma a musulunci babu wannan. Tafiyan kwana ɗaya ma haramun ne mace musulma ta yi shi, shi dai tare da mijinta ko muharraminta. In dai musulma ce, musulunci ya haramta mata tafiya ita kadai in dai har za ta kwana. Kuma tafiyan kada ka ce mai nisa, ko za ta je Turai ko za ta je Maiduguri ko Sokoto, a'a, daga nan zuwa Agege, in dai har za ta kwana, a musulunci haramun ne ta tafi ita kadai, ko kuma ta tafi da kaninka ko ta tafi da abokinka, duk haramun ne, musulunci bai da shi ba. Na biyu kenan. Shi sa daga nan aure ya rushe. Shi sa za ka samu shi ma na da kawa. Kasabin kashi biyu ne, akwai wanda ke samun kawa mace, akwai wanda ke farka da ita. Wannan nasaranci kenan. To ina ke abota namiji da mace? Ka taba ji ya tashi je ya tare gindin wata ya wuni ana tadi, wai kawarsa ce da Allah, classmates sa ne, ta sun makaranta tare ko sun tashi tare. Kaga nan me ke ne faru? Aure ya rushe kenan. Domin shi nashi auren ya bar shi a gida, ya ja tare auren zunubi. Matan tasa ita kuma ba ta gida, wanda kuma Allah ta yi wa karna fi buyutikunna. Mata na musulmi, in matan musulmin ne, gidajenku nan shine komai ku, ku tabbata a gidajenku. Kaga bai ce wa jlisna ba, wa qarna la takhrujna kina illa bi darura. Mata musulma ba ta fita a gidan mijinta sai da lalura, laluran kuwa yardadde a Islama. Ku tabbata a gidajenku, domin Allah amma kuma ta ba wancan aya, Allah ta yi litaskunu ilaiha. Domin annabi na cewa man tazawwaja faqad malaka nisfa dinahu. Kaga rabin addinin ka fa, domin duk sha'awa gaba ɗaya babu sha'awa mai illa kamar sha'awan farji. Sha'awan farji shi yafi kowanne illa. Kisa Allah tabaraka ta'ala ce ya halitta mana matanmu daga jikinmu in mun aure su domin mu biya wannan bukatanmu, tunda wani abu ne mai hadarin gaske. Yasa wajibi ne matanka ta zama permanent a gida, domin rabin rayuwanka kenan. Litaskunu ilaiha, domin gurin hutunku ne, ku ji daɗi da su. Sisa in ba rashin lafiya ba ko haila ko kuma biki ko kuma ba ta nan ba, ta ya zama permanent tana nan don ta kare ka ga kallon mata, ta kare ka da fira da wasu mata, ta kare ka da mummunan aiki zina. To she zama matanka ma ba ta zama gida, kai kuma ba ka zama gida. Inda matanka za ta tafi da wasu maza suke, kai ma inda za ka wuni la'alla da wasu mata kuke. Matan nan ba matanka ba ne, ba yan uwanka ba ne. Kaga nan aure ya rushe kenan. Abin da ake samu na fa'idan aure, to sai in ba ya hatara ba, wallahi ba za samu ba. Domin za ka gama sha'awanka ba sai ka yi jima'i da su ba, a wurin yawan tadi da su ko kallon su ko menene dai, nan auren ya koma arabi. Abin da aka ce ka yi wa matanka nan ya koma a wurin wasu mata. Ya za matanka ita ta zama mu'allaka, ta zama ratayayya, suna ce mace kawai. Daga nan mutum na gida, rabin addinin ka ne fa aure, amma zuciyarka tana wani wuri daban auren wata mata wacce kuka saba mu'amala da ita. Illar kenan. Wa'annan su ne hanyoyin da Yahudu suke fada da mu. Nake so mu gano wa'annan. Bayan sun ɗauke mu daga hukunci da littafin mu, sun yi isti'la'i akan mu, annan sun yi nasara, sun dawo akan aure. Ɗaya ce amma ko ba ta tare da kai, ko ba ta tsare ka daga barin zina ba. Na biyu kenan. Na uku, fitinan da ta damu musulmi a yau ta kai mu ga wannan matsayi shine zalunci. Zalunci, zaluncin nan yana iwa kai wa ɗanka ko kai wa matanka, amma wata da baka sani ba. Ba shi ka kwashi kuɗin mutane ko ka duki wasu ba, ba su ne kaɗai zalunci ba. Wato adalci, diddil adalci shine zalunci. Idan nake cewa abubuwan da muka rasa kenan. Zalunci shine kishiyar adalci. To a rayuwa gaba ɗaya na musulunci babu abu mai wahala na adalci, ya fi komi wuya. Domin sa Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah ya'muru bil adli.
I'dilu huwa aqrabu littaqwa, wata aya. Yin adalci shine kusanci ga tsoron Allah. Yin adalci a rayuwa shine kusanci ga tsoron Allah. To meye farkon adalci? Farkon adalci shine ka bauta wa Allah shi kadai. Na farko kenan, adalci na farko kenan. Ka adalci kenan, ka baiwa Allah hakkinsa, matsayinsa na Allah. Ya zama ka kuma fasan fannin nan na tauhidi, domin baka san shi ba, ba za ka ma san mai hakkin Allah ba. Ka iya ɗauka hakkin Allah ma ka rataya wa malaminka ko ubanka ko mai gidanka, wani ma har matarsa ma zai ratayewa ƙwarai, domin wani da ke tsoron matarsa bai tsoron Allah haka. In ta bar tsawa shi ko mai tsuguna yi du'a ƙwarai, Allah tsawake. Adalci na farko kenan. Sannan adalci na biyu, bayan ka baiwa Allah hakkinsa, kai kanka ka zama adali a kanka. Adali a kanka, ka zama alƙalin kanka. Nan aikin yake. Mun ba wannan akasarin mu, don sau da dama ba mutum baya hukunta kansa, wasu yake hukuntawa. Da kuma ka da zaran mutum na hukunta wasu, to ba yara da zai gano illansa shi. Kai adalci kai a kanka tukuna. Na biyu kenan, ka san matsayinka da abin da kake yi kullum. Fa hasib nafsaka qabla an tuhasib. Wanda aka sani gaba ɗaya mun manta da wannan. Ka dubi rayuwar naka, kwana nawa za ka yi, shekara nawa za ka yi, shin me ya kake gudanar da rayuwanka? To wannan adalci akasarin mutane sun bashi. Shi sa in yayi laifi ma bai san yayi laifi ba, alheri ma bai san yayi ba. Shi sa manzo alaihi salatu wasallam ya ce, idza sarrataka hasanatuk wa sa'atka sayyi'atuk fa anta mu'minun. In ka gano alherinka, duk lokacin da kai alheri ka gane kai alheri kuma ka ji daɗi aikin alherin kai, ka ji daɗi. Kuma duk lokacin da kai kuskure, kai laifi, ka gane kai kuskure ka gyara, kai mumini ne, ji annabi. In dai ka zamo ka gane haka, to ina jin da wuya ka doge akan sabon Allah. Ka san mai kyau, ka kuma san mara kyau, kamar Allah ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Ka san mai kyau, ka san mara kyau. To wajibi ne kowannen mu ya zamo yana da wannan. Ka kuma koyawa matanka wannan, ka koyawa ƴaƴanka wannan, kowa zama adali shi kansa. Na uku kenan. Na huɗu, ƙarya ya musulmi yawa, wasu mafiya yawa. Sayyidina Umar na cewa qul al-haq walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko da gaskiyar nan za ta shafi rayuwanka kai kanka, ka fada. La'anna al-kadhiba yahdi ila al-fujur. Domin ƙarya, inda mutum makareci ne, to fa zai kai shi ga fajirci, ya zama mugun mutum, ya zama dan wuta bai sani ba. Sannan mu dubi rayuwarmu a yau, gaskiyanmu da ƙaryanmu wanne fi yawa? In musulmi ya riki gaskiya, in musulmi ya riki gaskiya, to ya samu salah, ya samu makami wanda zai iya fada da kowa, mana zai iya ja da kowane irin mutum. Wannan huɗu kenan. An bar Qur'ani, an bar aure, an bar adalci, an bar gaskiya. Mu lura wayannan abubuwa guda huɗu da kyau kafin mu zo na biyar. Wanda na biyarin wannan na jin la'alla zai iya shafan kowa ma, amma wa'annan dai akwai wanda suka shafa ko da bai shafa ba. To mu dubi wa'annan guda hudun nan, kaga a nan mu kowa ma alƙalin kansa ne. Ka san matsayinka a gurin ya, ka san matsayin Qur'ani a wurinka, kai ka sani tsakaninka da Allah, ko da ma wani bai sani ba. Ka kuma san matsayin aurenka, yadda ka yi auren da yadda kake zaune da matar taka, ka sani. In kana kan ka'ida ka sani, in ba ka kan ka'ida ka sani. Sannan kai adali ne ka sani. Shine kai adalci wa kanka kafin wani.
Jihadin nafs afdal jihad. Duk ƙoƙari, an ce jihadi ƙoƙari ake nufi, ake fassara shi da yaƙi. Ƙoƙari, babu wani ƙoƙarin da fi ka yi ƙoƙari ga kanka. Kai ka yi ƙoƙari ga kanka tukuna, ya zama ka yi ƙoƙarin gyara kanka kafin ka tunkari wani ko wasu. Sannan gaskiya, mu dubi yadda son duniya ya sa ƙarya zama abin sha'awa. Har ma mutum zai zauna musamman ya shirya ƙarya, wani kwana da kwanaki zai yana shirya ƙarya, yana planning yadda zai shirya ƙarya. Don Allah ka ji, wanda duk inda ka ji ƙarya sha hada da tsinuwa, la'anatullahi alal kazibin. Tsinuwar Allah ta tabbata akan makaryata. Ina so in gaya mana abin da ya ciyar da musulmi baya ne, kuma kowa ya iya gane in gaskiya ne ya sani. Ya musulmi zai je wai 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 ya shirya gadan zare? Wannan ne gadan zare? Kai ma ka san dai gadan da ba ta hawa. Shi kansa ya tsawa akan wannan gadar. In ji shi ba wai shi gadan zare ya shirya masa, wallahi ko sai ya hau gaji. Bai fasan shi ya hau ba, wai wancan ya hau. Wai gadan zare na shirya masa kuma sai ya hau. Me ka nufi? Ya shirya masa cuta kuma ya yi nasara. Fasaran kenan ko? Da na san gadan zare dan ka take ai zulmewa da ke za ta yi a ciki. Ya shirya masa ƙarya ya cutai. To wannan ƙaryar wallahi tallahi ita ta wulakanta da musulmi, har ya zama gaba da kusan gaba da ana ganin ba mai gaskiya. Ma makaryata 20 su zo sun yi ƙarya, da mai gaskiya zo ma shi ma makaryaci ne. Daga nan mu dubi mutuncin musulmi. Da ka je wurin wani mai alfarma ko wani mai kuɗi neman alfarma ko neman taimako, zai fara auna ka ne tukuna, ya dubi matsayinka da abin da kake faɗa. Domin ire-ire ire-iren ku kunyo kunyo sunyo sunyo ya gano. Da mutum ya je neman aure sai ya yi ƙarya. In mutum zai je neman gida sai ya yi ƙarya. In mutum zai je neman aiki sai ya yi ƙarya. Abin da aka fara shi da ƙarya da wahala in ba Allah taimaki mutum, Allah cusa masa imani, dama can azal mai imani ba ne, wallahi ba wani lafiya. Don Allah ba matsayin musulmi a yau. Yaushe za a ce musulmi ya zo yi magana a ce ka rabu da wannan, Allah ƙarya yake yi, ka kusan abin ya muni. Mu da aka ce mana tawasaw bil haqq wa tawasaw bil haqq, mu yi wasiya wa juna da gaskiya, mu zamo masu gaskiya. Ta yaya za mu zamo masu ƙarya? In ka ji mutum na yawan rigima da matansa, dama kafin ya auro ta yayi mata ƙarya, ce ta zo abin bai tabbata ba, ba a zama lafiya. Mutum ne in zai je taɗi sai a motan abokinsa, kuma ce yana da motoci uku. Ka auro ta ba babur, za ta je unguwa sai an kawo taxi, ina mota wata na wurin gyara, shekara ɗaya ba gyara ba. Kaga daga nan ba an gama da kai ba, kai kana da mutunci. Wallahi duk ranar da matan mutum ta gane makaryaci ne, to wallahi an gama da kai, ba ka da mutunci a idonta kuma. In dai har matan ka ce ta gane makaryaci ne kai, to wallahi ka gama zubewa. Don Allah mu duba wannan da kyau. Shi sa wannan kalma ta ƙaryan nan wallahi mu gyara ta. Shi sa muke cewa wallahi iyyakum wal kadhib. Ka shaidin ku, ku yi hattara da ƙarya. Annabi ce ku nisanci ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Ƙarya yana kai mutum wani matsayi na rashin imani. In mutum na ƙarya tun daga ƙaramin ƙarya, ƙaramin ƙarya, har ya zo ya hau, har ya zo ya babba. Tun yana mutane ƙarya har yawa Allah ƙarya. Manzo alaihi salatu wasallam ce la yazalu abdu yakzib hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Mutum bai gushe ba yana ta ƙarya, yana ɗauka kamar wasa ne, yana ta ƙarya, yana ta ƙarya, abincinsa ƙarya, rigansa ƙarya, hulansa ƙarya, matansa ƙarya, hayansa ƙarya, motansa ƙarya, yana ta ƙarya a hankali a hankali. Manzo alaihi salatu wasallam ce har ya zo kai wani limit wanda gaba ɗaya imani ya gushe a zuciyarsa, Allah sai ya sa mala'iku su rubuta shi a cikin makaryata yan wuta. Domin tsarin rayuwa na musulunci ba na ƙarya ba ne. Shi yasa musulmin farko suka yi nasara. Shi yasa musulmin farko mutum ɗaya yana wakiltar musulmi ne gaba ɗaya, ko a ina je kuma haka ne. Amma mu duba mu a yanzu, in muna so mu samu nasara mai wani abu, sai mun tafi da yawa domin a sayar da ko.
Kada ka je ka shirya mana ƙarya ka ce mu muka aike ka. Ko ba ka yi ba? Mutum ya samu dogon letterhead ya shirya ƙaryansa da suna kaza kaza, ƙungiya kaza ta aiko ni kaza da kaza, da an bashi ya sa aljihu ya tafi biya bukatansa. Tunda in ana son a samu biyan buƙata sai an samu amintattu, an san wani gwargwadon hali an yarda da shi, an san wani, an san wani, inda gaske sai an gansu tukuna. Amma a musulunci da mai mulki da almajiri da talaka da mai kuɗi, kowa wakilin musulunci ne, kowa na iya wakiltar musulmi. Lokacin da Sayyidina Umar ya tura sabansa za a je yaƙin Faris, zamanin halifa Sayyidina Umar, da ya tura Kaka zuwa wurin wannan Rustum wa shugaban mayaƙan Farisawa, Iran kenan a wancan karni. Shi kadai ya tafi a cikin sansanin kafirai. Wani dama ka'ida ne, dan aike ba a kashe shi, ko da ana gaba ana yaki tsakani, aka turo dan aike je can ba da ma a kashe shi. Amma wani abu za a ɗauka, wani mataki ne, yaki ne, sai dai ya dawo sannan a shirya yaki, ba a kashe dan aike. Ya tafi shi kadai, ga manya-manyan kafirai a daula, ga sunan, ga sunan, ga can, kai da ka gani ya dai. Ya taka, ya taka, ya je gaban shugaban, ya ce na zo da sako ne daga shugabanmu. Sakon nan kuwa na kunsa da abubuwa guda uku. Abin da ya kunsa na farko, aslim taslam, musulunta ka amintu. In kun musulunta kun amintu, kun amintu daga mu musulmi, kun amintu daga azabar Allah. In ko ba ku yarda da musulunci ba, to za ku biya jizya, shine ku ba da haraji ku zauna lafiya kafiran amana. Akwai na uku, in ba ku yarda da wannan guda biyu ba, akwai abin da zai biyo baya, shine za a yake ku. Sai ya duba ya dariya, to ya ga shi kadai ne. Ya ce wannan magana kana yin da ne da yawun ka kai kadai ko da jama'a? Ya ce ni matsayina yanzu matsayin musulmin duniya ne gaba ɗaya. Ya ce wallahi duk alkawarin da na ɗauka da ku, wallahi shugaba da musulmi sun yarda. Ya ce amma zan ba ku kwana 3 ku yi tunani, zan dawo. Sai suka ce a kai ne za ka ba mu ko ku ne za ku ba mu? Ya ce a ai ni ne na zo, ni ne wakilin, ni zan ba ku. Ya ce duk abin da na ɗauka muku duk musulmi sun ɗauka muku sun yarda. Ya ce wallahi nace na ba ku shekara duk musulmi an yarda. In ko nace an jima za a dawo to an yarda. Domin musulmi wakilin musulunci ne. To ba abin da nake nufi, wato mu fahimci matsayin musulmi, gaskiya da adalci ke kawo wannan. Kuma kaga ba an karanta mana ba ne mu yi kabara Allahu akbar, mu kada mu yi ba, mu ma so ake mu yi haka din. Kamata ka ce an ce ga musulmi ya zo da saƙon musulunci, to wallahi a riƙe abin da muhimmanci, a san gaskiya ne. Ta za su da dama ba a zargin waɗanda ake aiken mutane a wurinsu, domin mutanen ba su da gaskiya akasari yanzu. Shi yasa musulmi da kansu ke zargin kansu da kansu, su kansu ba su da kansu ba, don ƙarya ne ba komai ba. Kuma an biyo an biyo an gano ƙaryan ne. Akwai wanda zai zo wannan masallaci, tafiya zan yi, guzuri ya yanke min. In an jima za a gan shi Ikoyi kuma tafiya zai yi, guzuri ya yanke masa. Za a gan shi Obalende, tafiya zai yi. To sama za ka je? Abudan Allah. Kuma ya faɗi abin da yake buƙata, abin da zai ishe shi kuɗin mota, a samu wani bawan Allah ya ba da. Kullum ne shi dan tafiya ne, kullum shi mai tafiya ne, har an gano. Kuma mu dubi muhimmancin addini, mu kuma dubi muhimmancin mai tafiya. Ba a wasa da mai tafiya. Kaga baki kashi biyu ne, bako wanda aka fi ɗaukarsa da muhimmanci, bako mai tafiya shine wanda ya zo muku, bai zo muku bakonci ba, bakoncin tilas ne domin guzuri yanke masa. Annabi ce to kada a yi wasa da shi, maza maza a taimake shi, a sallame shi. Shi za ka ce kuɗin zakka ma in akwai baitul mali a ɗauka a bashi. Manzo alaihi salatu wasallam cewa as-safaru qit'atu min al-azab. Annabi ce tafiya yanki ne daga azaba. In kaga mutum na tafiya ina cikin wahala, ku taimake shi. Ta za manzo alaihi salatu wasallam ce mutum huɗu da Allah ke karɓan addu'ansu da matafiyi. In mutum na kan tafiya, amma fa tafiya ba irin taka ba ta sabon Allah, kai kaje zaka kallon ƙwallo ko zaka wurin karuwa ko zaka wurin misisi, ka ce kana ciki, baka ciki kai, ko kana addu'a Allah ba karɓa. Ba za ka yi taimama ba, ba za ka yi kasaru ba, in cikin azumi ne ba za ka aje azumi ba. Duk wata tafiya ta sabon Allah, wa'annan rangwamin gaba ɗaya na musulunci ba ma ba.
Amma duk mai tafiya ta musulunci, Annabi alaihi salatu wasallam ce wallahi da ya roki Allah, Allah shi karɓa. Shi za ku taimaki mai tafiya. To za a samu wani da gaske ke tafiyan yake kuma an masa sata, da wani ya zo so shirya mana ko yana ba mu labari, wallahi ina tawowa na zo Maltu ko na zo Oshodi, ba da sun karɓe min jaka. Akasarin mu gaba ɗaya kusan kashi 8 a 10 zai mu ɗauka kare ke yi, ko ba haka ba ne? Kaga daga nan ko mun zube. Wanda a musulunci ko da ƙarya yake yi, tun da dai ba mu gano ƙaryar nasa ba, yanzu muka san shi, to mu yarda. In muka ɗauke shi makaryaci, to mun yi laifi. Ko da ko mun samu makaryata 10 su mana ƙarya a nan, da wanda daga cikinsu ne muka gano ƙaryansa ya zo, shi ya ma ya bayyana. Amma wannan bakon nan dai kada mu ce la'alla irin wa'ancan ne. Musulunci bai da wannan ba. Zannu ikhwanukum bil khair. Manzo alaihi salatu wasallam ce ku yi kyakkyawan zato na alkhairi ga yan uwanku. Ka iya tunawa abin da ya same shi nan ba yana iya samun ka kai ma. Da ka ɗauka mugu ne shi, makaryaci ne, wallahi kai ma da ta same ka wani guri ka ɗaya sai a ce ma makaryaci ne kai ma. Kama tadinu tudanun ne. In dai wannan dabi'a ka ce da an zo ka da Allah makaryaci ne, kare ke yi, to za ta same ka wata ran. Sai ka je inda baka da kowa, baka da mataimaki, kana buƙatar naira 5, a ce kara kike. Me ka wannan ba ƙaryan ba? Saboda an yi ƙaryan, an yi ƙaryan, an yi ƙaryan, saboda rashin imani ma da rashin hankali, har ciwo ma wasu ke ƙarya da shi. Wannan zai ce wai matansa ba ta da lafiya. Don Allah ka ji, don Allah ka ji, don Allah. Wai matansa ke sawa ciwo, wai wallahi wani ma zai ce ma operation aka mata. To kana mamakin wata rana a mata operation kuwa? Laraba suna wani karin magana, wai magana annatu kasam hurci, magana kaman kibiya ne, in ta fita to wallahi ba ta dawowa, sai ta auka, sai ta auka. Shi za musulunci ya hana mana mummunan magana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw me aw liyasmut. Domin abin da kake kira kana son shi kenan. Tunda ka ce matarka tana lafiya, maimakon ka zo ka ce a'a, dan Allah taimake ni, ina cikin wani hali. Alhamdulillah, musulunci ya yarda a taimaka ma dan Allah, sai kai wa Allah ƙarya. Allah ya baka lafiya da kai da matanka, sai kai wa Allah ƙarya wa ya dora matanka lafiya rashin lafiya. To wallahi sai ta yi rashin lafiyan da ba mai iya taimakon ka kuma, ko an ba da taimako ba za ta warke ba, laifin kuma na kanka. A iya fahimtar wannan. Shi sa wa'annan abubuwa na huɗu mu dube su da idon basira. Wallahi musulmi mu yi ƙoƙari mu zama masu gaskiya, mu kuma zama masu yarda da zahiri. Kowa za a hukunta shi, a hukunta shi da zahiri. Abin da ya bari a cikin sa a barwa Allah. Kada mutum ya yi magana ka ce a ƙarya kake yi, alhalin baka san gaibi ba. Da ka ce masa ƙarya yake yi, ka ga nan ka nuna ka san gaibi kenan, don ka san abin da ke zuciyarsa ko. Shi yasa ya bayyana abin da ya bayyana, ka ce ƙarya yake yi. Na huɗu kenan. To saura na ƙarshe. Ya kira sallah. Wanda na ce sai an yi da gaske a samu da Allah kaɗan su kuɓuta daga ciki. Na biyar, abin da ya ciyar da musulmi da musulunci baya, cin haramu. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, wannan hadisi shi karɓan tsoro, ya ce za a samu wani lokaci wadda haramun za ta bai kowa da ko ina, har ma ko a cikin ɗakin ka kake, shi iska ta ɗebo kuran haramun an barbada ma, baka je ka nemo ba, amma za kawo ma. Misali kenan. To wannan mara yana da tsawo, kuma mu yi notice ɗin abubuwan da kyau, mu dubi mu'amalar mu, domin ba wanda zai iya aje miliyan 1 a gidansa yanzu, ko 500,000 ko sama da haka, ko 100,000 ma ko 50 ma. Ina muka aje kuɗaɗen mu? Bankuna. Kaga kusan gaba ɗaya 95% na abin da ke gudana na rayuwar kuɗi gaba ɗaya na banki ne. Ko kana da shi ka aje banki, ko kuma a'a baka da shi kana aiki tare da mai kuɗin da aje banki, ko kuma kana sayar masa ko na sayar ma, ko ba su ba ne? To kaga nan muka dubi mu'amalan gaba ɗaya kusan haka din haramun ta kewaye ko ina kenan. Kaga cikin wannan abubuwa guda uku, guda biyar, guda biyu ne dama wanda mu da kanmu ne muke iya gyara, ko mu da kanmu ne muke yi ma iya bari yanzu, amma ukun an cusa mana ne. Wannan din na ƙarshen shi yana daga cikin wanda aka cusa mana, domin so da dama musulmi suka yi tunanin yadda ake asasa bank har a samu amfani, a samu riba, A biya ma'aikata a samu riba. In aka ce a bi tsari na musulunci, a zahiri a fahimtar mu fa, sai a ɗauka ma bashi za a yi, ba za a samu kuɗi ba. Domin hutubar da Yahuda suka mana da yadda aka riga aka tsara tsare-tsaren bankunan. Don me? Na farko, ga sharrin Yahudi da suka cusa mana. Na biyu, mu musulmin da muke so mu yi bankin namu, shin muna da adalcin da za mu yi gaskiya? Nan fa maganan yake. In muna da adalcin da za mu yi gaskiya tsarin musulunci, to wallahi bankin musulunci ya fi kowane banki riba. Allah ta yi wa an law istaqamu ala tariqatin la asqainahum ma'an ghadaqa. Shi sa kaga wayannan abubuwa mu duba su da idon basira. Shi sa an muka gyara wayannan abubuwa guda biyar, to musulmi da musulunci mun farfado kenan. Shari'a mu ita ce sama, ɗabi'unmu da komai su ne sama. Za mu ba da sha'awa ko mu zama abin koyi dole. Domin da gaskiya aka kwaikwayi sahabban farko da adalci. Domin su suna adalci ko a tsakaninsu ne. Tunda Sayyidina Ali shi ne shugaban musulmi a zamaninsa, wani Bayahude ya ɗauki rigansa, shi Ali ya kai ƙara a wurin alƙali. Ka duba ba, shi ne shugaban musulmi, amma kuma akwai alƙali mai hukunci. Da Bayahude ya sinti rigan Ali, ba fa sinta ba ne, sinta ce irin ta cin amana. Yanzu mutum na tafiya, kana bin bayansa a tafiya, sai kuɗinsa ya fito da kuɗi aljihunsa suka zube, shin baka san nasa ba ne? In ka ɗauki wannan kuɗi ana ce musu sintuwa? Ana ba sintuwa ba ne. Kaga Ali na tafiya, rigansa ta faɗi, Bayahude ya ɗauki, ya kuma san nashi ne. Da ya dawo ya ga rigan tasa a hannunsa yana saidawa a kasuwa, ya ce tawa ce, ce ba kaza ka bace. Sai kai ƙara wurin alkali. Shi Ali shine shugaba a lokacin, alkali Shuraih a cikin Madina kenan. Kaga a musulunci saboda adalci shi aka kira wannan Bayahude, mu dubi matsayinsa, kafiri ne ba, ba musulmi ba. In ko ma musulmi ne, duba darajarsa da darajar babba wanda yake shine sarkin musulmi. Amma musulunci da aka ce Ali ina shaidar ka, ya ce bai da shaida. Alƙali ya ce to kai tafi da rigan taka ce. A ƙwarai, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ka ce rigan taka ce, alƙali ya ce ina shaida, ya ce gaskiya alƙali ba ni da shaida, amma dai tawa ce, gaskiya ban da shaida. To a musulunci ba ka da shaida, a ce taka ce don a zalunci wancan don kana sarkin musulmi. Allah sai da ce to kai Bayahude tashi ka tafi da riga taka ce, sarkin musulmi bai kawo shaida ba. Mu dubi adalci musulunci jama'a. Shi wannan mutumin da ya dubi wannan ya san matsayin Ali ai shine shugaba na musulmi. Amma shi da yake shi ba kowa ba ne kuma ba musulmi ba, amma shari'ar musulunci ta ba shi riga don adalci, ya ce wannan addinin gaskiya ne, shi musulunta. To ka ire-iren wannan abubuwa mu dubi tsakaninmu, ma iya zartar da wannan da kyau kuwa? Mu dubi ma yawan musulmi ma, sai mutum ɗan kabilansa ko ɗan garinsu ne yake so ya taimakawa, ko kuma ko bai da gaskiya ya bashi gaskiya, zai yi wahala. Yasa wajibi ne mu gyara wayannan abubuwa, mu kuma zama masu gaskiya ko masu adalci. Nan za mu takaita, in akwai masu 'yan tambayoyi kafin mu yi addu'a. Haza wa billahi tawfiq. Domin gaskiya ne akwai wasu abubuwan da ake ganin kamar rashawa ne, an koma kan tsarin musulunci ba rashawa ba ne. Domin suna nan daban-daban. Wannan shine bukaci a yi bayani gwargwadon hali wani lokaci, in Allah ya yarda insha Allah za a yi gwargwadon. Iya shan giya? To. Eh, zai iya sha. A zai ba ne ai. Allah sauwake. Domin wato laifi yakan kasu kashi biyu. Akwai wanda yake faruwa ga mutum matsayinsa na dan adam ajizi, shaidan ya rinjaye shi yayi wani dan lokaci. To wannan, in wannan ne, ba a ce masa bai da imani, domin ba zai ci gaba da yi ba. Don sahabbai sun tambayi manzo alaihi salatu wasalam cewa mu'mini zai iya yin zina, ya ce ba mamaki in shaidan ya rinjaye shi. Suka ce mu'mini zai iya shan giya, ya ce i zai iya in shaidan ya rinjaye shi, amma ba zai zama sana'a sai na yi kullum ba. Kaga shaidan ya rinjaye shi yayi kenan wani lokaci ɗaya, to zai yi bakin ciki yana dama, ba zai sake yi ba. Amma sun ce masa mu'mini zai yi ƙarya, ya ce mu'mini baya ƙarya. Ashe kun ga ƙarya ya fi wancan illa kenan in muka dubi wancan tsari. Domin zina yana da bayani mai yawa wadda ba sauki ne da shi ba. A mashayi ko mazinaci lokacin da za su yi kan ba su da imani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Ba zai yi ba, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun.
Wala yashrabu al-khamr sharib hina yashrabu huwa mu'minun. Annabi ce bai yiwa mazinaci ya aukawa mace ya yi zina da ita a zamo lokacin zinanin yana mai imani, a bai yiwa. Ko kuma mutum ya je a juya masa giya ko ya juya giyar da kansa ya ɗauka kai baki ya sha, lokacin da yake kurban giyan ya zamo yana tare da imani. Manzo alaihi salatu wasalam ya tabbatar wannan bai yiwa. Haka barawo ba zai shiga kayan mutane ko ɗakin mutane ko shagon mutane ba, ko a wani guri ya ɗauki kayan mutane inda aka aje a ɓoye har ya shiga ya ɗauko, lokacin ɗauko wannan ya fito yana mai imani ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya tabbatar da cewa sai an tubewa mutum imani sannan ya aikata wa'annan abubuwa guda uku nan bai bayyana. Shine sahabbai suka ce to in an tube masa imanin kwata kwata ya rabu da imanin kenan? Annabi ce illa an ya tuba. In ya tuba shikenan, taubatan nasuhan, amma tuba tsakani da Allah, tuba na gaskiya da nadama, ba zai sake ba, sha dawo masa da rigan imani. Kamar riga ne, kamar promotion ne. In kana cikin musulunci kai ayyukan suka kai, sha baka imani, shikenan. Kuma in ka dawo baya sha cire. Demotion ne yayi ba ana yi ba cikin aiki. Mutum da wani level in yayi laifi, in laifin bai kai a kore shi ba, sha rage masa albashi ko a rage masa rank. Shine misali. Yasa imani hawa hawa ne. In mutum yayi imani ya kai, in ya rage a cire. Yasa ka ce yazidul iman bi ziyaratil a'mal wa yanqus bi naqsiha. Imani yana karuwa in kana ƙara ayyukan imani, in ko kana sako sako da ayyukan imani sai ya ragu. Wannan shine suka ce. Na shi mu'minin da ake ganin aka ce aka yi bayanin mazinaci ne ko mashayin giya ko barawo, to kuma gashi nan bai bari ba, misali a fahimta a bayaninsa yana cikin aiwatar da ɗayan wayannan ayyukan munana, to har ya mutu a ciki. Tambayar ta farko, shin musulmi za su masa sallah? Musulmi za su masa, don ba kafiri ba ne, bai ridda ba. Musulmi za su masa sallah. To tambayar a nan ko na biyu ko sharhi, kuma gashi an ce manzo alaihi salatu wasallam yayi bayanin mu'mini ko da yana da daidai kwayan zarra na imani ba zai dawoma a wuta ba. To shin wanda kuma ya mutu yana zinan, tunda an zare imanin, ya matsayinsa? To lokacin da mutum ya yi zina ko ya sha giya, kadara yana yi ko da yaushe misali. To tsakanin wanda ya yi kafin ya mutu, ba wanda ya isa shiga tsakanin wannan da Ubangiji. Ina fatan fahimta. Lokacin zinan ko giyar ko satar ta ƙarshe kafin ya mutu, Allahu alam. Yasa in ya mutu da imani, Allah shine sani a lokacin Allah in ya tuba ko Allah gafarta masa, Allah shi ya san abin da ke ɓoye. Wannan hadisi haka ya karantar da mu. Amma lokacin fitar ran bawa nan ayyuka suke iya canji. Kisa Allah da hikimarsa ya kuma san matsayin kowa da kuma da kowa ke gudanar da ayyukansa. Wannan duk a zahiri haka hadisi ya bayyana mana. Yasa amma wurin mutuwa ba za a ce ya mutu kafiri ba, tunda bai halalta ba. Eh, da ya halalta ya ce a ce masa wani ka bar zina, a ce kai ya zina ba laifi ba ne. To kaga wannan ma ba ma laifi ba ne, kafirci ne. Amma in ya san laifi ne amma yana yi, to ba da imani, amma musulmi ne. An fahimci wannan? Kamar da nace imani hawa hawa ne. Inda ya gaskata ayyukan imani da komai yana yi, to kaga hukunci na wurin Allah. Yasa mai iya gane wannan hukunci yana da wahala sai Allah. Shi ai hatara a kiyaye. Yan uwan musulmi masu bara, yace misali an nuna wani mutum a talabishin ajiya, kamar misali kafiri ne, wato kusan jikinsa a mace, Allah dora masa wata lalura ta bai iya motsa jiki sosai, amma yace da bakinsa yake aiki, yana zane da bakinsa, kuma shine aikin hannunsa kenan, da shi ke aiki ke cin abinci. Ki to me za mu yi musulmi mu tallafa wa yan uwanmu mabarantan nan da za ga mutum lafiyayye ne kalau, wani ba gurgu ba ne, wani ba makaho ba ne, wani ba kuturu ba ne, wani ma kuka gudu ya tsere ba, amma kuma bara yake dan lalaci. To kaga waya za mu yi mu gyara wannan? To kaga illar bara, manzo alaihi salatu wasallam na cewa duk mutumin da ya mutu yana bara, lan tashin kiyama zai tashi huskar shi ba soka. Idan ya ka gani ya tashi daidai ko huskan gaba da kashi ne ba soka don wulakanci, azaba kenan. Duk mutumin da ya mai da bara sana'a, haka ne ce ya ta roƙon jama'a bara har ya mutu, ba roƙo ta lura ba, zai tashi tashin kiyama huskan sa ba soka. Ashe kun ga gyara wannan shine mun fahimci addini. Manya manyan mu su za su gyara wannan. Kaga an suna da yan uwa mabaranta da ba su da yan uwa, in yawan sun fahimci addini ana hana su ba wahala. Amma yana da wahala kai yanzu ka je ka samu dan uwan wani yana bara ka ce ya bari. Yan uwan su za su yi hana shi in sun san addini. Sannan na farko, in hukuma ta musulunci ne, a ina wannan bai faruwa ai. Kowa za a samu masa ma'aikata da aikin da zai iya yi daidai da shi. Allah samu dace. Ina zuwa. Wanda yake karyansa ta bayyana, makwabcinka ne ko misali yana kusa da kai, kusan dabi'unsa mafiya yawa ƙarya ne, har ma an gane. Ya ce to wannan ya zo maka da labari kana iya cewa ƙarya ne. To a musulunci, musulunci addini ne na hikima ko ba na cin mutunci ba. A wannan mutum aka ce in ya zo da labari kada a gaskata shi, a bincika.
Amma ka ce masa kai kada kake yi, yana yiwa wannan maganar gaskiya ce. Ai makarici wani lokaci yana yin gaskiya ko? Yana maka ce kada yake, la'alla kuma wannan magana tasa gaskiya ce. Sai sa abin da aka ce ne wannan ya zo da labari a bincika, kada a gaskata da wuri. Amma kada ce masa ƙarya yake yi, don la'alla ba ƙarya ba ne, don baka san gaibi ba. Ko da ya saba yi, la'alla wannan ba ƙaryan ba ne. Tuba. Mutum ya yi laifi ya tuba, kamar da aka ce za a gafarta masa. To tambayar akan tuban wanda yake ga da dan wahala, tuban barawo, ya saci kayan mutane da yawa. To shin ya tuba tsakaninsa da Allah, shi kenan alhamdulillah ya huta, ko sai ya bi wa'ancan? To gaskiya sai ya bi wa'ancan. Hakokin mutane na kansa, domin haki biyu ne. Allah ya haramta sata yayi, in ya tuba tsakaninsa da Allah, wannan Allah gafarta masa yayi sata. To wanda kuma mun sata fa, hakkin wasu ne. Sai dai kamar da musulunci malamai suke bayani, yana yiwa wanda ya musu satan nan wasu ba sa nan, wasu misali sun mutu, ko kuma wani satan wata kasa yi ma an daɗe ma da yi, misali bai ma san in mai shi ba. To malama suka ce in dai tuban tasa kyakkyawa ne, Allah mai hikima ne ya iya biyan wa'ancan, Allah zai karɓa. Tunda kuɗin su ya sata, Allah ko da abin da zai biya wa'ancan, daidai da abin da ya sata nasu ko. Imani ake so da tuba zama na ƙwarai, amma wa'anda ya cute su din suna kusa, tilas sai ya gaya musu, ko da bai da abin biya. Wannan wajibi ne. Wani na taba ma kaza, dan Allah ma gaskiya na gano ba kyau na bari, amma in Allah sa na samu zan biya, kai haƙuri. Kwarai mana, hakkin sa ne yayi. Ka zo ka sata kayan mutane, ka zo ka ce ka tuba, kuma ga shi na nan, a bai yiwa. Yadda ake magana kan bankuna, ya ce mutum ne saboda gudun miyagun mutane ba zai iya aje kudinsa masu yawa ba a gida. To sai kai kudinsa ya ajiye a banki, matsayin dai a dai ajiye masa dai don kariya, ya tashi bukatansa dai ya zo ya karɓa ya je biya bukatunsa, ba wai don a bashi interest ko na riba ba. Ya yi laifi? Bai yi ba. Wannan babu laifi, kuma lalura ne. Tun da ce lalura ce, kuma duk abin da aka ce lalura ce kuma ai da sauƙi.
Amma da interest a kai.
A'a, nashi ba interest ai. Wanda ya magana ba mai interest ba ne. Na san akwai wanda ake ajiyewa ba interest ai. Yawwa, shi ne, sai nika ko shi ke nufi ai. To, an situ da Allah. An situ shi ne bayani. Kwarai, ya ce babu magana interest a ciki dama, bai buƙata a bashi interest. Ya ajiye ne domin ajiya kawai. Bai bukatan komai sai dai ya zo da kuɗin sa je amfani da shi. Ina fatan fahimta. Haka ya ce. Ba wani na malamai magana in karɓar interest, ya ce wasu malamai sun ce mutum ya iya karɓan wannan interest ya bai wasu mabukata talakawa, amma shi ba zai amfani da su ba. Ba shakka malaman sunna da dama sun faɗi wannan. Wannan istihsan ne na malamai, domin ganin ana bar ma kafirai wannan kuɗaɗen da su cutar da musulmi da su, amma ba halal ba ne. A tambaya tattare da tambihi akan yadda malamai suka yi bayani akan su mabarantan da kuma masu ba su din. A wannan ba shakka malamai sun yi bayani. A duk mutumin da bara ce sana'arsa kullum, to an ce kai mai bashi ma makaruhi ne ka bashi. Sana'ar ce bara kawai kullum ya zo ya zauna, ya zo ka bashi, kamar ka zo sayan abu wurinsa, kawai ka zo ka bashi, gobe ma ka bashi, wannan makaruhi ne. Shi kuma mai karɓan wannan din haramun yake ci dama ai. Wanda sana'arsa ce bara kawai kullum ya zo ya karɓa a wurin mutane bai da wata tasiri, to wannan laifi ne. Sannan kuma na biyu, kusan waɗannan wanda Allah ɗora wata lalura, ko ido ɗaya, ko kuma hatsari, hannunsa ɗaya, ko kuma kafarsa ɗaya ta gunce, sai ya zo kusan kawo karan Allah yake a wurin mutane kenan, wato Allah nakasa shi. Alhali wata jarrabawa ce wadda Allah ke nufin sa da wannan, Allah ko zai iya kare shi kuma da wasu hanyoyi. Mai kafa ɗaya zai iya yin sana'a, mai hannu ɗaya ma, kowa da irin sana'a da zai iya yi in an yi an da kana'a. Yasa masu bara, masu baran kuɗi, su ma da su a ciki, kusan su ma suna ƙara ƙarfafa su ne. Kaga inda ba mashaya giya, ina jin ba za a dafa giya ba. Tunda akwai mashaya, shi za a kai dafawa. Amma da za a dafa ba mai sha ba mai dafawa, kaga da ba a samun masu ba su kuɗi masu baran nan, da su ma sun dan rage. Amma kaga da ke akwai marasa fahimtar addini, wasu ma suna zuwa wurin miyagun malamai har a musu camfin cewa mai ido ɗayan gama shi sadaka akwai wata lada, wata tasiri. In ka samu irin gurgu, wai kai, subhanallah, wurin Talata in za ka baiwa gurguwa, ka baiwa mace gurguwa, amma ran Alhamis ka baiwa namiji gurgu, ran Lahadi ka baiwa makaho namiji, ya yi ga da Allah, ran Litini ka baiwa mace kuturwa, a kaji aka kakkasa. Wai kuma babban addu'a ran Laraba ka baiwa mai doro. Eh, saboda ba. Wai ran Laraba in ka ba da wannan kuɗi ba dama. Yasa wasu sadaka da suke bayarwa ba don Allah ba ne, sadaka ne tattare da, wato wai gaisuwa ne da roƙon iri. Sadaka ne tattare da nema, domin miyagun malamai sun camfa. Allah ya sa wata fahimta. Wannan duk ƙarya ne. To Allah ta mu yi addu'a. Lokaci yayi, sallu ala nabi.
Mutane za mu ba sadaka.
Na'am.
A yanzu in ina son in daina ba irin waɗannan masu bara sadaka, ina zan kai ta?
Allahu akbar. A to tambayar ta take tunda ba Wuta wanda suka ji a gurgurun hali. Ya ce sadaka ɗaya ce daga cikin manya-manyan ayyukan lada a musulunci. To tun da an yi bayani ire-iren wannan mabaranta ba su ya kamata a baiwa sadakokin ba. To da ba a nan a in yanzu ta sadaka wa ya kamata ya baiwa? To akwai mabukata miskinai wadda ba sai sun roƙa ba, wanda bai da hali dai an san shi. Allah ce da sa'il wal mahrum, akwai wanda kullum ma yana buƙata zai zo ya roƙa a bashi in ya zo misali, an fahimta. Akwai wani kuma bai yana buƙata amma yana jin da wani ya zo ya roƙa, sai a bashi shi, amma fi son a bashi ma tunda shi ba zai iya zuwa wurin su ba, amma wannan ya iya zuwa nan bai samu bai je can ya je can. To akwai mabukaci ne amma bai iya zuwa ya roƙo, a bashi. Shine wanda aka san halin yake cikin gurin hali da talauci.
Amma yan kan titi ma fi sabilillahi ba su ne fi sabilillahi.
A su ne a wannan titi ba fi sabilillahi ba ne. A wannan